Ine mana malale marhaban da zagayowar wannan shekara ta sallah babba. Da huɗubar mu ta ƙunsa abubuwa ne da yawa, daga ciki sanar da wannan rana, rana ce mai girma, ranar layya, ranar hajji babba. Kuma yanzu masu aikin hajji suna nan suna ta aikin hajjinsu. Daga cikin ayyuka da suke yi shine jiba na Jamra Kubra, sannan kuma su je su yi yanka hadayarsu, su aske kawukansu, su yi ɗawafi a ɗakin Allah, su yi kuma Safa da Marwa. Wannan rana ita ce ranar layya da suka. Wannan layyar sunna ce ta babanmu, shi ne Annabi Ibrahim, kuma sunnar Manzan Allah ce. Ku yi layya, ya ku musulmi, akan kawukanku da ahalinku, da tare da neman kusanci da haka izuwa ga Ubangijinku. Kada wani ya zo zai layya ya ce na ba don wani abu zan yi layya ba, wallahi saboda 'ya'ya dan su samu su ɗan tauna abu. To ka sani ba ya kai ba. Layya ana yin ta ne ba don komai ba, don neman kusancin Allah da wannan abun. Allah na cewa lan yanalu Allah lahumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. In da kai layya dan Allah ake yi, Allah ya ce ayi ayi. Sannan wanda bai sami iko da zai yi layya ba, to kar ya tada hankalinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago, ya ce daga yau ranar da ya yanka zuwa har tashin alkiyama babu wani a diwaninsa wanda za a rubuta masa cewa bai layya ba, babu. Manzon Allah ya yi mana, amma da sharaɗin baka da halin da za ka yi. In kana da halin da za ka yi ba kai ba, to ka saba wa Abul Qasim. Abubuwan da ake layya da shi shine akuya, ɗan akuya, rago, tinkiya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma. Saboda haka rago in ka saya naka ne kai kaɗai, amma ya halatta rago ɗaya ka yanka shi tare da iyalanka, ya halatta. Akuya ma haka, amma sa ba za a yi haɗaka ba, wani kawo kuɗi wani ma na kawo na haɗa, bai halatta ba. Amma sa da raƙumi ko raƙuma za a iya haɗuwa mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ƙarshe har zuwa mutum bakwai. Amma na takwas in ya shiga to ba layya aka yi ba. Saboda haka al'umma ta kiyaye waɗannan abubuwa na ƙa'idodi na musulunci. Ba kawai abin da kake ganin ya dace da kai kawai ake yi ba. Inda haka ne da ba a turo mana da annabawa burjik ba. Manzo Allah, Allah ya sauko wa da manzo Allah sallama wato wannan ɗan wa ai sani cewa daga cikin sharaɗin layya shine a yi ta yadda ake yi. Yaya ake yin ta? Bayan an idar da sallah. Yanzu bayan mun idar da sallah nan kowa ya koma gida zai iya yankawa. Amma ka ce kafin na fito bari na yanka, to ba ta yi ba. Haka ka'idar musulunci take. Babu wani wanda zai zo ya ce ga yadda za a yi. Wannan addinin ba a yi masa gyara, ba a yi masa gyara. Allah ya faɗa mana a cikin diwaninmu wanda za mu kalla duk abin da ya gagare mu mu duba a ciki. Allah ya faɗa mana ma faratna fil kitabi min shay. Wannan shine diwaninmu, komai akwai shi a cikin wannan addinin. Lokacin da kuma ake gama layya, duk wanda iba layya iba kwana 3 ne, duk da saɓanin malamai. Malamai suka ce to kwana 3 nan yaushe ne kwana 3? Wasu suka ƙirga babu yau a ciki, kaga idan ka ce kwana 3 gobe jibi gata, to in ka hada da yau kaga kwana 4 kenan. Wasu suka ce a'a, kwana 3 nan daga yau da gobe da jibi, to kenan duk wanda mutum ya yi a ciki ya yi daidai. Allah ka samu dace.
Amma lokacin da aka fi so a yi shine ranar sallah, kamar yau kenan. Me ake yi da abin layyar? An so a yi abu uku da shi: a ci, a yi sadaka, a yi kyauta. Wannan in kai ka cika cikakkiyar sunna. Allah ka azurta mu da yin haka. Idan mutum zai yanka, an fi so mutum ya yanka da kansa. Idan ba za ka yanka ba, to za ka iya zuwa gurin da za a yanka, a ka zauna a gurin a yanka kana gurin. Kuma wanda zai yanka ya ce: "Bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha minka wa laka." Akwai kwanaki guda uku, su ake cewa ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik, gobe, jibi, gata. Abinda ake so, duk wanda yi sallah, sallar azahar daga yau, yanzu muna yin sallar azahar, muna yin la'asar, magariba, za mu yi ta yi har tsawon kwana 3, har da wannan huɗu kenan. Za mu yi ta yi kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Bayan sallah akwai sabanin malamai da sukan ce wai ba sai liman ya wayo ya ce a ce Allahu akbar a ansa ba. Wasu suna ganin kowa ya faɗa, to ai za a manta. Amma abin da magabata suka ajiye, a ajiye shi. Dan Allah jama'a, duk abin da ba haramun ba ne, da Allah a dinga yi, a yi fatali da shi. Duk abin da magabata suka yi, in dai ba haramun ba ne, kawai a ɗora. Idan an idar da sallah, a waiwaya a ce da mutane a yi musu kabarbarin nan: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Shikenan abin da ya kamata a yi. Sannan yanwa, akwai masu ganin cewa idan aka yi sallah ta idi ranar Juma'a, ba za a yi wato Juma'a ba, kowa ya je gida ya kwanta. Wallahi ya cuce ka. Duk wanda ya gaya ma wannan, wallahi ya cuce ka. Tambayar da za ka yi masa shine, wato shi yasa magabata, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, sun san da wannan karatun, amma ba su taɓa ba al'umma ba sai wannan zamanin, saboda kowa so yake ce shi malami ne. Mafi yawanci ba karatu ake ba ballantan a gaban malami, ballantana ya koya ma tarbiyya. Zama za ka yi wajen koyon karatu, kai wani zama a gyara ma, a ce gyara, tarbiyya ake baka. To saboda haka mutum ya je ya dan koyi larabcinsa, kawai bari ya zo ya ɗauko mutane, ya hargitsa mutane, ya sa musu shakku. Jama'a, akwai fatawa wacce manzon Allah ya ba da ita saboda wani dalili. Dalilin nan da ya bayar, kamar da mu wajen Kura, Doguwa, wasu garuruwa dai haka dogaye masu nesa, sun taho nan wato masallaci na Juma'a na Idi, sun yi sallah. Yanzu ɗan Doguwa ya tafi Doguwa, kuma lokacin sallah ka ce ya sake dawowa, kuma ga annabin rahama a gurin. Yanzu da annabi yana nan, in ya ce mu daina sallah, sallah me za mu? Ai dama shi ya zo mana da ita, ya ce mu yi. To saboda haka in ya ce mu daina, shikenan sai mu daina. Saboda haka sai ya ce to in kun je ku yi zaman ku, ba sai kun dawo ba, ko azhar ne kwayi. Saboda haka wannan fatawar a da ne, amma yanzu babu ita. Dalili, duk wanda ya ƙi yin sallar Juma'a, wallahi ganganci yayi. Ba na jin za ka yi tafiyar mil 2 ba tare da ka ga inda ake sallar Juma'a ba. Jama'a, wanda ya shiga kabari, kai kaɗai za ka shiga, kuma kai kaɗai Allah zai ma tambaya. Duk wanda ya ma tambaya ya ce ba a yi, tambayar da za ka yi mar ƙwaya biyu ce. Tambayar farko, idan na yi, na yi laifi? Wallahi ansar da zai gaya ma ba laifi ba ne. Na biyu, shin lokacin da annabi ya ce da waɗancan su zauna ba sai sun dawo ba, shi annabi ya yi sallar ko bai ba? Shi ne tambayar. Shi annabi a kan kansa gida ya koma ya ƙi fitowa sallah, ko kuma ya yi? In ya yi, to ka ce za ka yi koyi da manzan Allah. Akwai sahabbai da suka bi shi? Akwai. To menene na kawo wannan maganar? Yan uwa, Allah ka shaida aikin mu faɗa, kuma mun faɗa, ya rage naka. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya maimaita mana waɗanda ake ‘yantawa a wannan rana da wannan kwanaki. Allah ya sa mun shiga cikinsu don alfarmar annabi. Waɗanda suka taimaka mana da mutuncinsu da ƙimarsu da darajarsu da kuɗaɗensu akan aiki idin nan ya tafi daidai, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda ya daidai da ba shawara Shawara ta gari aka zo aka bamu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda i da kuɗinsa, Allah muna roƙonka, duk wanda ya bamu shawara, da shawara ta baki, da shawara ta kuɗi, da shawara ta mutunci, da shawara ta connection, Allah ka azurta shi da lafiya. Allah kar ka jarrabe shi da annoba, kar ka jarrabe shi da kansa, kar ka jarrabe shi da ciwon hauka dan alfarmar Annabi. Kar ka jarrabe shi da ainihin bala'i na mata, kar ka jarrabe shi da bala'i na 'ya'ya dan alfarmar Annabi. Ka ba shi lafiya a jikinsa, ka ba shi lafiya a imaninsa dan alfarmar Annabi. Muna roƙon Allah, Allah ka maimaita mana. Istighfari 11, Allah ya shafe sayyi'ar mu, Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai wasu bayinka waɗanda duk abin da ya taso a masallacin nan sai dai in ba a gaya musu ba, ana gaya musu za su yi. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ainihin yalwata arzikin su, ya sanya musu albarka a ciki dan alfarmar Annabi. Salati 10 ga Annabi. Abin da na manta ban faɗa ba shine, idan aka yanka abin yanka, idan aka yanka, duk abin da yake jikinsa ba a sayarwa, ko dai abin da za ka ci ka ci, ko a bayar. Kada wata matarka, ko ba za ka ba matarka ba, ba za ka ba wa matarka ba, ba za ka ba wa ɗanka ba, ka fita ka ba da shi. Kuma abin da ake badawa malamai, kana da malamai, ka duba wani malamin za ka bawa, ka je ka bashi. Ba za a ce a'a mai ai mai ne bai cika ba, bari a je a sayar a cika shi. A'a, ba a ce ba, kar a yi haka. Abin da addini ya ce kawai mu tsaya a kansa. Allah muna roƙonka ba dan halin mu ba, Allah ka ba mu lafiya a jikunanmu, Allah ka ba mu lafiya a imaninmu. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa, Allah ka ƙara masa albarka. Ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, Allah ya sa su fi mu albarka dan alfarmar Annabi. Allah damuwar mu, Allah ka fi kowa sani da damuwarsa. Albarkar shugaba Allah ka cire mana ita. Allah dukkan alkhairi wanda muka san shi da wanda bamu san shi ba, Allah muna roƙonka ba dan mu ba, Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya dan alfarmar Annabi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعونا كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.